Ta taso da barkwancinta, kuma aka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan asibitin suna.
Jama'a, ana ta buɗe account a TikTok da sunana. Na ga account akalla.
Murja ce gatanmu, gashi za su kashe min ya, cewar mamar Murja. 'Yan damfara sun sako Aminu J Town a gaba TikTok. Labari da ɗumi su a halin yanzu dai, mamar Murja ta feɗe biri har wutsiya, inda ta mayar da martani wa mahukuntan jihar Kano kan cewa wasu a asibiti na son kashe mata 'ya. Lalle dai wani faifan muryan mamar Murja ne ya karaɗe shafukan sada zumunta a safiyar yau yau ɗin nan, inda mamar Murjan take bayyana alhini da kuma baƙin ciki kan cewa 'yarta ɗaya tilo wadda kuma take taimaka musu an sa ta a gaba, ana son sai an ga bayanta. Lalle maman Murja cikin ban tausayi ta ba wa jama'a da dama tausayi kan wannan kalamai nata da ta yi, domin kuwa jama'a da dama sun tausaya mata. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Sunana Hadizatun Kubra, mahaifiyan Murjanatu Ibrahim Kunya. Ni ce nan mahaifiyan Murja. Yata an kai ta asibiti, an ce ane mata magani. Na ji na ɗauka na yadda an kai ta asibiti.
Wani asibitin ne?
Asibitin Nasarawa. Sai jiya abin da ya taso, sai aka yi mun waya aka ce in maza maza in zo, tana kuka da ranta, za a kashe mun ma ita. A taƙaice a guje na je asibitin Dawanau, na tadda ita tana kuka, ni ina kuka, ita tana kuka, muka rungumi juna. Na ce ni kuma ba na buƙatar a yi wa 'yata allurar mahaukata, don kwa 'yata ba mahaukaciya ba ce.
Su suka ce za su yi mata alluran mahaukata?
Na ce musu wai wannan asibitin na ina ne? Ji nake asibitin mahaukata ne. Aka ce ina ce to me dalilin za a kawo min 'yata a yi min allurar mahaukata?
Ba kya ganin misali wannan abin da take, watakila za su iya cewa ko da akwai dan wani abu?
Sun tambaya, na ce 'yata ba ta da komai, 'yata lafiyar talau. Ita dama tun tana ƙuruciya ta haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan asibitin suna cewa Murja ba ta da uwa, ba ta da uba.
A wani asibitin?
Asibitin Nasarawa. To ga mu da uwarta da ubanta, ga ni ma ina kusa da abata, saboda haka babanta ne ba shi da lafiya, da yana da lafiya shi ma da sai ya zo. An ce mu iyayenta sun mutu, gwara a kata a yi mata allura. To muna nan daram dam, ubanta ma iya nan, larura ce ta same shi, ba shi da lafiya. Kuma Allah ne yake taimakon mu, yarinyar nan ita ce gatan mu, ita take ɗaukar mahaifinta ta kai shi asibiti ta dawo da shi. Mahaifin nata gashi nan yana gida ba shi da lafiya, an bar shi da tunani. To saboda haka muna neman gwamnati ta taimaka mana akan al'amuran nan, ta duba ta gani, saboda ba komai ba ma ka taimaki ubanta da ba shi da lafiya. Muna neman taimakon Allah da Annabi da taimakon ka. Wannan allura da na najirje na ce ba za a yi mata ba, na san dan a hallaka min ita, a kashe min ita, abin da ake so kenan a kashe ta a Kano. Allah kuma bai ba su sa'a ba, kuma ban yadda.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine 'yan damfara sun sako Aminu J Town a gaba a TikTok. Wasu 'yan damfara wanda suke buɗe akawun da sunaye daban-daban sun sako Aminu J Town gaba, inda ake ta buɗe fake account, wato account na bogi da sunan Aminu J Town. Lalle J Town dai ya yi wannan faifan bidiyo a safiyar yau ne domin ya tauna a tsakuwa don aya ta ji tsoro kan irin 'yan iskan da kuma waɗannan ɓata gari da suke jawo masa zagi, waɗanda suke buɗe fake account, wato account ɗin bogi da sunansa suke zuwa suke aikata alfasha, wanda wasu kuma za su ga kaman Aminu J Town ne. Lalle wannan faifan bidiyo da za mu kawo muku yana kunshe da wasu bayanai da kuma abubuwan da Aminu J Town ya faɗa kan cewa jama'a su daina yi masa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ana ta buɗe account a TikTok da sunana. Na ga account akalla sama da guda 70, iya wanda na iya gani kenan, wanda duka sunana ne. Kuma mutane sun fara kirana suna mun complain na cewa ina musu bad comment ko kuma ana musu bad comment da account mai sunana. Ana kuma ɗauko wasu tsofaffin bidiyo ana haɗawa don cin mutunci ko a zubar min da mutunci. So na ga abubuwan yayi yawa ne, na ce bari in fito in yi magana. Abin da nake so ku gane shine ni ba da lokacin yi wa mutum bad comment. Hasali ma akwai wanda yake handling min account ina na TikTok. A duk lokacin da kai bidiyo kazajen ko wani abu, bai bari ma an gani, yake blocking ɗinka. Wallahi tallahi ni duk zagin da ake cewa ana yi ba ma na gani. Wallahi ba ma na gani, sai dai a dinga ban labari, ba ma na gani, saboda wanda yake handling account ɗin, in ba zan yi posting ba a TikTok, yawanci ba nake handling account ina ba.
Yawwa, in zan yi posting ne, zan yi login account in yi posting, kama gabana. Ina da abubuwan yi da yawa. Yawwa, so duk wanda ya ga an mai bad comment ko kuma an je an yanko wani bidiyo an ɗora bidiyon wani don a ci mutuncin wani, ba ni bane, kuma ban san ana yi ba. Ba zan iya hana mutane buɗe account da sunana ba, tunda ba na siya musu waya ba. Amma ina so ku gane, duk wanda ya ga an je an mai bad comment an zage shi, na rantse da Allah ba ni bane. Wallahi tallahi zan iya rantsuwa da cewa ni ban taɓa yi ma wani bad comment ba, ban taɓa yi wa mutum bad comment a TikTok ba, ban da wannan time ɗin. Wallahi duk wanda ya ga an mai bad comment an zage shi, ba ni bane. Na faɗa na maimaita. Wasu da suke account ina ƙwaya biyu ne a duniyan TikTok, gashi nan na muku tagging ɗinsu a sama, na mention ɗinsu, kun gansu. Kana shiga za ga ɗaya followers ina 420,000 da sai mai 100,000 da. Wayannan account ɗin biyu su ne nawa. Yawa, ba ni da wani account a TikTok, su ne iya account ina. Yawwa, duk wanda kuma ya ji an zage shi ya tunanin ni ne, to ina ƙara bada haƙuri, don mu ba ma gajiya da bada haƙuri. Dan adam ajizi ne, a koyaushe kana iya yin mutane daidai ka yi ba daidai ba. Amma dai mu kiran da muke ga yan uwa musulmai shine mu dinga yi wa juna uzuri. A duk lokacin da wani ya maka laifi, ka dinga duba alkhairinsa da sharrinsa, wanne ya fi yawa. Idan alkhairin ya rinjayi sharrin, to kamar uzuri. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. So wassalamu alaikum.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin namu, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa mamar Murja ta yi magana da social media a karon farko, inda ta ce Murja ita ce gatansu da ita da mahaifinta, domin kuwa ita take kula da su. Haka zalika ba ta son wani abu ya samu Murja. Ta yi kira ga jama'a da su shiga wannan lamari domin ana ƙoƙarin kashe mata 'ya. Sannan kuma kun ji cewa 'yan damfara sun sako Aminu J Town a gaba a TikTok, inda suke ta buɗe akawun da sunayensa domin su damfari mutane. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
Sunana Hadizatun Kubra, mahaifiyan Murjanatu Ibrahim Kunya. Ni ce nan mahaifiyan Murja. Yata an kai ta asibiti, an ce ane mata magani. Na ji na ɗauka na yadda an kai ta asibiti.
Wani asibitin ne?
Asibitin Nasarawa. Sai jiya abin da ya taso, sai aka yi mun waya aka ce in maza maza in zo, tana kuka da ranta, za a kashe mun ma ita a taƙaice. A guje na je asibitin Dawanau, na tadda ita tana kuka, ni ina kuka, ita tana kuka, muka rungumi juna. Na ce ni kuma ba na buƙatar a yi wa 'yata allurar mahaukata, don kwa 'yata ba mahaukaciya ba ce.
Su suka ce za su yi mata alluran mahaukata?
Na ce musu, wai wannan asibitin na ina ne? Ji nake asibitin mahaukata ne aka ce. Ina ce to me dalilin za a kawo min 'yata a yi min allurar mahaukata?
Ba kya ganin misali wannan abin da take, watakila za su iya cewa ko da akwai dan wani abu?
Sun tambaya, na ce 'yata ba ta da komai, 'yata lafiyar talau. Ita dama tun tana ƙuruciyar ta haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan asibitin suna cewa Murja ba ta da uwa, ba ta da uba.
A wani asibitin?
Asibitin Nasarawa. To ga mu da uwarta da ubanta, ga ni ma ina kusa da abata. Saboda haka babanta ne ba shi da lafiya, da yana da lafiya shi ma da sai ya zo. An ce mu iyayenta sun mutu, gwara a kata a yi mata allura. To muna nan daram dam, ubanta ma iya nan, larura ce ta same shi, ba shi da lafiya. Kuma Allah ne yake taimakon mu, yarinyar nan ita ce gatan mu, ita take ɗaukar mahaifinta ta kai shi asibiti ta dawo da shi. Mahaifin nata gashi nan yana gida ba shi da lafiya, an ba shi da tunani. To saboda haka muna neman gwamnati ta taimaka mana akan al'amuran nan, ta duba ta gani, saboda ba komai ba ma ka taimaki ubanta da ba shi da lafiya. Muna neman taimakon Allah da Annabi da taimakon ka. Wannan allura da na najirje na ce ba za a yi mata ba, na san dan a hallaka min ita, a kashe min ita, abin da ake so kenan a kashe ta a Kano. Allah kuma bai ba su sa'a ba, kuma ban yadda.
Jama'a, ana ta buɗe account a TikTok da sunana. Na ga account akalla sama da guda 70, iya wanda na iya gani kenan, wanda duka sunana ne. Kuma mutane sun fara kirana suna mun complain na cewa ina musu bad comment ko kuma ana musu bad comment da account mai sunana. Ana kuma ɗauko wasu tsofaffin bidiyo ana haɗawa don cin mutunci ko a zubar min da mutunci. So na ga abubuwan yayi yawa ne, na ce bari in fito in yi magana. Abin da nake so ku gane shine ni ba da lokacin yi wa mutum bad comment. Hasali ma akwai wanda yake handling min account ina na TikTok. A duk lokacin da kai bidiyo kazajen ko wani abu, bai bari ma an gani, yake blocking ɗinka. Wallahi tallahi ni duk zagin da ake cewa ana yi ba ma na gani. Wallahi ba ma na gani, sai dai a dinga ban labari, ba ma na gani, saboda wanda yake handling account ɗin, in ba zan yi posting ba a TikTok, yawanci ba nake handling account ina ba. Yawwa, in zan yi posting ne, zan yi login account ɗin in yi posting kama gabana. Ina da abubuwan yi da yawa.
Yawwa, so duk wanda ya ga an mai bad comment ko kuma an je an yanko wani bidiyo an ɗora bidiyon wani don a ci mutuncin wani, ba ni bane, kuma ban san ana yi ba. Ba zan iya hana mutane buɗe account da sunana ba, tunda ba na siya musu waya ba. Amma ina so ku gane, duk wanda ya ga an je an mai bad comment an zage shi, na rantse da Allah ba ni bane, wallahi tallahi.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin namu, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa mamar Murja ta yi magana da social media a karon farko, inda ta ce Murja ita ce gatansu da ita da mahaifinta, domin kuwa ita take kula da su. Haka zalika ba ta son wani abu ya samu Murja. Ta yi kira ga jama'a da su shiga wannan lamari domin ana ƙoƙarin kashe mata 'ya. Sannan kuma kun ji cewa 'yan damfara sun sako Aminu J Town a gaba a TikTok, inda suke ta buɗe akawun da sunayensa domin su damfari mutane. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.